Wannan bidiyon akan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya zan wannan bidiyon da kuma nasiha ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC mai albarka. A hakikanin gaskiya, Rabiu Musa Kwankwaso da kuma wato ainihin Malam Ibrahim Shekarau ba kan wallasa bane a siyasar jihar Kano. Mutane ne dukkaninsu da suna da abin da ake kira amfani irin nasu, kuma suna da magoya baya daidai gwargwado irin nasu. To Fir'auna ma ya samu magoya baya. Banda ne wa'annan mutanen da suke mutane ne 'yan jihar Kano, kuma mutane ne wanda ko banza sun more rawo al'ummomi da dama. Iya wannan zuwan da Rabiu Musa Kwankwaso ya kasuwar sun ga wannan jajen ya isa ya nuna maka cewa har gobe ruwa yana maganin dauɗa. Har gobe akwai al'ummar jihar Kano da suke tare da shi 100%. Domin za ka ga gashi nan talakawa ne. Kada zamanta cewa muna jahiltar kanmu ko kuma muna mai da kanmu wawaye ko sokwaye. Ga abu muraran al'umma ce take fitowa tana adaba da shi. A siyasance mutum ko da magoya baya 10 gare shi a matsayin kan ɗan siyasa, buri kake da fata ya shigo cikinka domin siyasa ka ta ƙara tasiri. Da ƙarfin cin tuwo baka isa ka ce wai za ka magance Kwankwaso wai al'umma su daina son sa ba. Ba za ka zo ka ce wai ƙarfi da yaji sai ka hana ko kuma wai in za ka janye dukkanin yaran da suke jikin Kwankwaso dukkaninsu, ka ce wai in ka janye masa kowa za a daina son sa, to ka ɓata kanka lokaci, domin a wannan lokacin ne al'ummar jihar Kano take tausayi da tausayawa, za ta fara masa sabuwar soyayya. Jama'a, har gobe fa uwar jam'iyya ta ƙasa tana neman Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau su shigo cikinta domin su sun san amfaninta. Amma abun kunya ne, abun takaici ne, abun bakin ciki ne, abun mu kalli kanmu miyo kanmu dariya ne. Yau dan APC ya dinga fito yana cewa wai a hana Rabi'u Musa Kwankwaso yawo a cikin gari. Demokuraɗiyya fa muke yi. Kaga anan gurin mun nuna kasawan mu, gazawan mu kenan, yafi ƙarfin mu a hana shi yawo a gari kenan. In dai ya fito al'umma za ta fito kenan, ya ma fi ƙarfin mu kenan. Mun fa irin wannan kuskuren lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muka hana Rabi'u Musa Kwankwaso yin taron siyasa, aka hana shi shigowa garin Kano da duk hikimomi da dabaru. Amma ƙarshe shine kuskure mafi girma da jam'iyyar mu ta yi a wancan lokacin na cewa ta hana shi, sai kuma Kwankwaso ya samu ralaban na al'umma, sai ya fara samun abin da ake kira samfati na al'umma, suke tausaya masa. To wannan kuskuren kuke so mu zo mu maimaita? Magana ake ta siyasa. In yau Kwankwaso ya zo da tsarin siyasa na kaza, na jan mutane a jika, na waye waye, kai me kake jira ba za ka yi ba? Shi Kwankwason kansa nawa ne? Kansa ɗaya ne, kuma shi ma tsuguna aka yi aka haife shi. Idan yau Kwankwaso yana jan mutane, sai kalli da ya yake jan mutane, sai ka zo da irin wannan tsarin nasa Promax. Ma ku ce wai abu tsarin dakatar da Kwankwaso kenan, kun yadda ba za ku iya neman jama'a ba kenan. Kun yadda kenan ku in ba dakatar da shi din aka yi ba, ba ku da yadda za ku iya nuna wa soyayya ga al'umma, ku jawo su jikinku, maƙiyinku ma ya koma masoyinku kenan. To idan dai haka ne ko ba mu shirya siyasa ba, mu iya siyasa ba, domin ita siyasa ya za ka mai da maƙiyinka ya zama masoyinka, ita ce siyasa. Saboda haka masu yin wannan nazarin da wannan tunanin ya kamata ku sake shiri, ku fahimta, ku kuma gane. Sai nake kallon rashin zuciyar taimakon al'umma ne da tausayawa al'umma ne ma zai sa ka faɗi wannan maganar. Siyasa muke mu, a siyasance ba wani mutum da zamu goyi bayan wai a hana shi fitowa. Mun yadda da a buga siyasa, a fito ku tallata muhimman ayyukan jagororinmu, ku tallata darajojin jagororinmu, ku tallata karismarsu, haka ku soki tsarin wanda kuka ga an zo da shi da son zuciya. Ya 'yan Kwankwasiya suke siyasar su ne, fitowa suke ƙarfi da yaji. Ai ba aiki suka fi mu ba, kuma al'umma suka fi mu ba, komai ba, amma sun yarda tsarin da suke kai su tsaya tsayin daka su wahalta wa wannan tsarin. Haka da yawa jagororinsu sun yarda, sun amince da cewa su jawo su jikinsu kuma su ba su dukkanin wani abu na gudunmuwa. Ai ba Kwankwaso ke musu ba. Saboda da yawa daga kanku, da abin da ya shafi wasu daga cikin jagororin, in an taya za ka yi magana sai ka ji mutum ya ce Kwankwaso bai da kwakwalwar shugabanci, Kwankwaso bai san yadda ake tafi da ɗan adam ba, karan tsaye yake yi, komai baya iya tunani sai an masa. To ku da kuke da tunanin, kuke da ilimin, kuke da irin yadda za ku tarar da al'umma, kun tare guri ɗaya. Yau ku kuke da kuɗi, ku kuke da 'yan boko, ku kuke da duk wasu administrator, ku kuke da duk wasu mutane masu ƙwaƙwalwa. Amma yau kun tare guri ɗaya kuma ca kuke wai a hana shi fitowa. To kenan me kuke nufi kenan? Biri boko kenan? Kenan kun yadda ya fi ƙarfin ku kenan? Kenan kun yadda cewa abubuwan da muke cewa ba shi da shi kenan yanzu ya tabbata yana da shi kenan. Tunda kun kasa ku yaƙe shi da siyasa, sai dai kawai a yaƙe shi da ƙarfin gwamnati. To ba zai yiwu ba. Ya kamata idan jam'iyyar nan za ta gane ta gane. Ba zai yiwu mun tara komai, mun tara kowa.
Ya zame mana gayyar arne a idi ba, ko kuma ya zame mana kamar zuwa makan jahili, sai dai a je a gano mutane a dawo. Ita ce magana ta gaskiya. Yau duk wani riƙaƙƙe wanda muke yau ƙarshe gwamnatin Kanan ma ta dawo cikin mu, gwamnatin da shi Kwankwason ne kafa ta da hannunsa, to ta dawo. Ta irin wata zaizayewa da za ka yi Kwankwasa, ka gama zaizaye shi, ka tace shi, ka tankaɗe shi, to kuma yanzu kuna jiran waya a hana shi zagaye. Daga ƙarshe zan rufe wannan bidiyon da ina tsoro kada irin abin da ya faru da mu 23 ya ƙara faruwa da mu. Kaga 23 muna da kowa, kansiloli ne tun daga kan matakin kansiloli, ciyamomin local government, da kowa da komai, da 'yan majalisu muna da su. Mun haɗe ƙarfi da ƙarfen mu guri ɗaya, mun cinkushe, muna kallon cewa nasara ta mu ci. Amma Kwankwason nan haka ya ɗaga mu, ya fyaɗa mu da ƙasa. To ina tsoron kar irin wannan al'amarin ya ƙara maimaituwa, mu ƙara irin wannan faɗuwar baƙar tasar a jihar Kano. Ya kamata idan za mu gyara, mu gyara. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma duk yadda rai yake, wallahi ya fi gabe shi. Mu masu ƙarama asara ne a wannan harkar.